Malaman da an kai Najeriya, mahaifinsa Shehu Nasiru Kabara yana daga cikin manyan mashahuran malaman da an kai Najeriya, waɗanda dai Allah ya bayyana, waɗanda bayyana banda ɓoyayyu, akwai wasu da ba a san su ba har sun ka mutu. Waɗanda Allah ya bayyanar, Malam Nasiru Kabara, mahaifin Abdul Jabbar, yana daga cikin manyan malaman da an kai Najeriya. Ina fatar kun fahimta. Kuma gajiyar da Abdul Jabbar ya ci kenan, darajar mahaifinsa. Sai dai su kuma waɗannan da na ba Abdul Jabbar na ke jin nauyin keta ma Abdul Jabbar saboda mahaifin, sun yi kuskure. Kuma abin da ya sa Abdul Jabbar ya kawo hayyau yana abin da ya kai kenan na rashin mutunci. Eh? To, ya zan Abdul Jabbar ɗa ne ga Malam Nasiru Kabara. Malam Nasiru Kabara babban malami ne, kuma mutum ne wanda ake girmamawa cikin jihar Kano. Ba ma jihar Kano ba, duk Najeriya ana girmama. Duk inda musulmin Najeriya yake, Malam Nasiru Kabara yana da girma gare shi. Musamman mu 'yan Izala muna girmama Mallam Nasiru Kabara. Kun san dalili? Saboda shi ne yana daga cikin malamin babanmu Malam Abubakar Gumi. Yana da wahala ya ba da tarihin rayuwarsa bai faɗi cewa ya yi karatu ga Mallam Nasiru Kabara ba. Karatu na almajirci Mallam Abubakar Gumi babanmu ya yi ga Mallam Nasiru Kabara lokacin da yana Kano. Domin yadda abin ya faru, lokacin da yana nan Sakkwato, babban malaminsa shine Waziri Junaidu, Allah shi mishi rahama. To sai ya samu aiki zai koma karantarwa Kano, School for Arabic Studies Kano. Sai ya ce ma Waziri Junaidu, a kara makallahu, zan koma Kano, can an ɗauke da School for Arabic Studies, wa za ka haɗa ni da shi cikin malaman Kano wanda zan ci gaba da karatu tun da yanzu kayan min nisa? Sai ya ce akwai Malam Nasiru Kabara yana can. Sai Waziri Junaidu ya rubuta mishi takarda ta introduction zuwa ga Mallam Nasiru Kabara. Mallam Abubakar Gumi ya zo sai ya kai ma Mallam Nasiru Kabara takardar daga Waziri Junaidu cewa shi ɗalibin Waziri Junaidu ne. Waziri Junaidu ya turo shi inda yake zaman da zai Kano ya rinka karatu. Haka Mallam Abubakar Gumi ya ci gaba da zuwa gidansu Abdul Jabbar, inda mahaifin Abdul Jabbar yana karatu. Yana da wahala Malam Abubakar Gumi ya kawo tarihin rayuwa ta bai faɗi wannan ba. Don haka Mallam Nasiru Kabara malamin babanmu ne. Kaga akan haka mu yana da kima gare mu. Ina fatar kun fahimta. To sai dai shi ku al'amari na Allah ya wuce inda duk ɗan adam ya san shi. Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani, yace yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Allah yana fitar da rayayye daga matacce kamar yadda yake fitar da matacce daga rayayye. Malam Nasiru Kabara yayi rayuwarsa kuma yayi hidima ga ilimi, yayi hidima ga addini, yana bisa ga ɗariƙa ta Ƙadiriyya. Muna roƙon Allah ya gafarta mai kurakurai nai. Ina fatar kun fahimta. Amma dai da Ƙadiriyya da Tijjaniya da sauransu duka dai ai kowannensu me suke iddi'ai? Cewa su ahli dukkan su iddi'a'in sunna suke yi, ba mai kore sunna cikin su. To sai ga ɗa na tsatso, biological son na Mallam Nasiru Kabara, ya zo yawa sunna karan tsaye. Yace maƙiyar sunna, abokiyar gabar sunna Shi'a. To rikicin da a tsakanin ahli sunna da Shi'a, kashi 75 Shi'a sun fi sunna gaskiya. Ya faɗi da bakinsa kuma openly, kamar yadda nake magana gaba gare ku haka yake magana cikin mutane, kuma an ɗauka. Yace kashi 75 rikicin da ke tsakanin sunna da Shi'a, to Shi'a ta fi sunna gaskiya. Yace sannan Iran ta fi kyawo bisa ga Saudi Arabiya sau nawa? Ya kawo adadi, na mance adadin, ban so in yi mai za'ida. Yace Iran yau, Iran ko Isra'ila ta fi muni bisa ga Iran? Eh? To yace Iran ta fi Saudiya sau kaza. To haka dai. To ana na Abdul Jabbar ya ta yayo karatunsa Kuwait. Kuwait aka ce magarin abin ga Iraki. Ya ta yi Iraki cikin yan Shi'a yayyo karatu da sunan Qadiriyya. Dama ka san Abdul Qadir Jilani mutumin Iraki ne ko? Bagadad. To yayyo karatu. Kaga ashe ba mu sani ba ya dan kurbu Shi'a da can wurin Qadiriyya. Shi ubansa ya kai shi don ya koyo Qadiriyya, da sai ya koyo abin da ya wuce Qadiriyya. Ya dawo, da ya dawo sai ya zare takobi na faɗa da ahli sunna.
Lokacin nan ɗariƙa ta fi yawa Kano kafin a ci su da yaƙi. Yanzu ahli sunna sun ci ɗariƙa da yaƙi ai Kano, insha Allah ta'ala. To sai saboda zagin da yake wa ahli sunna, duk abin da ahli sunna sun ka tafi akai da sai ya yi suka game da shi, sai ya soke shi. Sai mutane sun ka rinka zuwa suna saurare nai saboda yana sokan musu maƙiyansu. Irin abin da ya ƙarfafa Shi'a Sakkwato. Me ya ƙarfafa Shi'a Sakkwato? Saboda ƙiyayya su da 'yan Izala. Ran da 'yan Shi'a sun ka sai an ka ba su goyon baya, sai da baya da ta bayyana da sannan sun ka walƙato musu, lokacin sun yi ƙarfi, to sai da an ka zubar da jini sannan daɗa an ka gusar da Shi'a. To yana ganin abin da zai faruwa Kano kenan in ba Allah ya tsare ba. Abin da ake son ya faru kenan Kano, abin da ya faru Sakkwato. To Allah ya kiyaye. To shine yana nan yana zagin ahlus sunna. Lokacin nan ba abin da bai ce ma Mallam Ja'far ba da sauran malamai na sunna, musamman dai Ja'far. Allah ya gafarta mishi. Akwai lokacin da ya fito da mi suna abin nan da ake naɗe mamaci? Lifafa, likafani. Yace za su kashe Ja'far, kuma ga likafani ya ba su a kai ma Ja'far wanda za a naɗe shi da shi. Shi yasa ai lokacin da an kashe Ja'far ɗin, ai an kama shi yana cikin suspect. Don ya faɗi da baki ne za su kashe Ja'far. Kuma ya aika ma Ja'far likafani. Kun tabbatar da ba mutumin kirki ba ne ko? To yana nan dai yana suka ahli sunna, yana suka ahli sunna, suna bashi amsa. Sai ya tuma ya kai ga uban ahli sunna, shine Ibn Taymiyyah. Ba abin duk kalmar da bata da kyau ba wanda bai jingina ma Ibn Taymiyyah, tsohon banza, maƙaryaci, mahaukaci, ba abin da bai ce ma Ibn Taymiyyah ba. Ba shine uban 'yan izala ba? To yana nan yana yi ana bashi amsa. To alhamdulillah, babban taimakon da Allah ya yi muna. Kafin bayyana social media, da'awar Abdul Jabbar na sha faɗi, yau ma zan maimaita. Allah bai sa mata albarka ba sam. Kafin social media su kama watsawa abe ya zan fitina har ta kawo gare ku, cikin kuwa taɓa jin ƙasar ɗin Abdul Jabbar? Ni wallahi ban taɓa jin ƙasar ɗin Abdul Jabbar ba rayuwata. Wallahi ni ban taɓa jin, in bancin yanzu ma yayan nan da aka yi, wallahi ni ban taɓa saurari Abdul Jabbar ba. Shi yasa a'a, ban ce ba malami na ba, kai kan kace ba malami ba ne, kai ƙarya. Ba malami na bai ake cewa ya zo a zauna da shi. A'a. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ba zaune muke nan don muwa wani ƙarya ko muwa wani sharri ko mu musanta ni'imar da Allah ya wani. Kaddara ma malami ne, mi za mu cutuwa da shi in ya zama malami? Ba abin da zai cutar da mu in ya zama malami. Don haka ni ba zan buɗe baki in ce Abdul Jabbar ba malami, don in ba malami to don me aka cewa ya zo a zauna da shi? Shi ya nuna malami ne. Don in jahili ne, mi Allah ya ce awa jahili? Wa a'rid anil jahilina, kau da kanka ga jahilai. Don haka malami ne irin tashi malanta. Kuskure kuma duniya ba wani malami da bai kure. Ku bar gani yana karatun Qur'ani ba daidai ba kuna dariya. Malaman kuma suna da irin waɗannan kurakuran. Sai dai kila nasu ba su yi munin nashi ba. Duniya ba wanda Qur'ani bai basuwa. Shi yana cikin mu'jiza ta Alqur'ani. Wannan ba shi ke sa a ce ba malami ba ne. Ina fatar kun fahimta. To shikenan sai ya kama suka Ibn Taymiyyah. Ana na ana mai raddi. Daga Ibn Taymiyyah sai ya tuma, sai ya koma ga su Imam al-Bukhari. Sai ya kama sukan manyan ahli sunna. To nan ne daɗa hankalin wasu ya fara tashi. To me kai shiga Imam al-Bukhari kuma? Ai Imam al-Bukhari yayi ƙarya, Imam al-Bukhari yayi kaza, Imam al-Bukhari yayi kaza, Imam Muslim yayi kaza, Imam Abu Dawud yayi kaza, Tabarani yayi haka dai. To yana nan shikenan sai ya tuma, sai ya kai ga Muawiya, Sayyidina Muawiya, sahabin manzon Allah. Ashe wai Shi'a ce mataki mataki. Sai ya kai ga Muawiya. Duk da yake Muawiya sahabi ne, amma tun da yayi mulki, al'adan mai mulki, duk wanda yayi mulki manzon Allah ya ce ba zai tsere mazargi ba. Sai mun ka ɗauka mulkin da ya da shi da mahaifinsa Abu Sufyan shi ya ja musu zargin. Daɗa ana nan ko tun abu na wasa, tun abu na wasa har zagi ya fito ga fili. Zagi na fitar arziki ake wa Muawiya da mahaifinsa Abu Sufyan da mahaifiyar Muawiya, Hindu. Hindu. Ba abin da ba a ce musu. To ana nan, me matsayin Muawiya da Abu Sufyan da Hindu? Waɗanda duk sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan ma surukin manzon Allah ne, domin ɗiyarsa Ummu Habiba manzon Allah ya aura. Ashe in ga kara, inda manzon Allah na da kima, ya kamata ka taɓa surukinsa?
Duk wanda ya ci mutuncin surukinka, kai ya raga ma? Mahaifin matarka fa. In dai ana ragowa, ya kamata a raga mai saboda kai. Ina fatar kun fahimta. Shi kuma Muawiya maga yaya ne ga matar manzon Allah. Dan uwan matar manzon Allah ne, uwa ɗaya uba ɗaya da matar manzon Allah. Ashe inda manzon Allah yana da daraja gare su, to ya kamata ko don Allah kasu da manzon Allah a raga musu. Bayan zaman su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shakundo. To duk wannan dai bata kare su ba. Ba abin da ba a ce musu ba. Ana nan sai an ka tumo, sai an ka kaɗo Anas dan Malik. Anas ya yi ƙarya, Anas ya ci amanan manzon Allah, Anas munafiki ne, har an ka kai har Abdul Jabbar baki ne ya buɗa ya ce kai ƙarya ce, ba wani Anas cikin sahabban manzon Allah, ƙarya ce, ba wani Anas dan Malik, ƙarya ce. Wani abu ya shiga ko bai shiga ba? To duk dai yana nan yana yi, ba ƙyale shi an kai ba jama'a. Mutane ganin suka yi kamar malaman Kano sun ƙyale, wallahi ba su ƙyale shi ba. Duk maganar da Abdul Jabbar ya ce babu wanda ba a bashi amsar ta ba. Kamar yadda nace muku, Allah bai sa albarka ga maganganun nashi ba, shi yasa ba su watsu ba. Sai yanzu zamanin social media, sai a gunto ga social media sai a tura, ai an ce kaza, an ce kaza shi. Amma dai da an ƙyale da babu social media, da ɗai da awa Abdul Jabbar ba ta fita da cikin ƙwaryar garin Kano ba. To shi arzikin ma da mun kai da'awa Allah bai sa mata albarka ba. Ina fatar kun fahimta. Ana nan daga su Anas dan Malik sai an ka koma ga su Abdullahi dan Umar, aka koma ga Aisha matar manzon Allah da Hafsa. Daɗa shikenan sai an haga mai sahabban gaba ɗai, su Abu Huraira, suwa dama shi Abu Huraira kura ne mai tsohon laihi. Duk wani wanda bai son Allah bai son manzon Allah, to ba zai so Abu Huraira ba. Ina fatar kun fahimta. Mai tsohon laihi ne ga makiya musulunci. Duk wanda an makiyi musulunci yake so ya soki musulunci, to Abu Huraira zai fara liƙe ma. To haka dai daɗa ko shi kenan ko Abdul Jabbar sai ya buɗe wuta, sai ya samu wawayen yara, kuma ba wasu ba ne, 'yan Shi'a ne. 'Yan Shi'a an kashe musu malamai. Wane ne babban malamin Shi'a Kano? Turi. Turi yana ina? An tura shi lahira. Wane ne babban malamin 'yan Shi'a Najeriya? Zakazaki. Zakazaki yana ina? Burtai ya sa shi ga baro, an tura an kai gidan yari an tsare. Ina fatar kun fahimta. To sai abin ya zan kamar an yi mishi allura. Yanzu waɗannan su ne jagorori. To ga da Allah ya mai shi, shi dai Turi yana lahira. Zakazaki kuma yanzu yana can la ya mutu fiya wa la ya haya, yana ga hannu. To yanzu yaya zai yi domin ya yi admiring ɗin mutanen Iran? Tallafin da ake kawo yanzu a rinka kawo mai, ga wani namiji sun samu wanda ma ya fi Zakazaki ɗaya bota, dan nan sai ya buɗe wuta gaba ɗai. Asalin tsakani da Allah, matsalar Abdul Jabbar matsala ce ta cikin gidansu, matsala ce ta cikin gida. Yaya abin ya faru? Wato lokacin da mahaifinsu ya rasu, sai ya ga gidan yanzu ya fi kowa ilimi shi ga ganinsa. Amma me ya amfani ilimi babu mutunci, babu tsoron Allah? Don haka sai ya yunkuro akan a yi mai halifan uban, halifan Kadiriya. Ka san uban shi ya shugaban Kadiriya na Afirka. To shine sai an ka ce a'a, ko kana da ilimi baka da mutunci. Sai an ka ɗauko magajinsa, yayansa Ƙaribullahi, sai an ka bashi. Shi kenan sai hasada Ƙaribullahi ta rufe zuciyarsa. Don haka sai ya kama soke-soke, dan nan daɗa har ya komo ga sukar sunna gaba ɗaya, har ya komo ga sukar manya-manyan sunna. To ana nan yanzu abin da ya ƙara lalata lamari, da wani maganganunsa yake yana cewa ya gano kaza, ya gano kaza. To yanzu sai ya jawo waɗanda bai kamata ya sawo ba. In ya ɗebo wata kashashshaba sai ya ce Bukhari ya ce haka nan. Sai ya kama ɗauko hadisan Bukhari yana jirkitar da su, yana fassara su yadda ya ga dama. Jama'a, ya faɗi da baki nai, ya ce da in an ce mai ɗan Shi'a yana damuwa. Ya ce to yanzu a ce mai ɗan Shi'a ba shi ke damar da shi ba, a kira shi ɗan sunna shi ke damar da shi. Ashe ya nuna ɗan sunna na yanzu ba ɗan sunna ba ne, ga mafhumin maganarsa ya nuna ɗan Shi'a ne. Ina fatar kun fahimta. To Bukhari malamin su wane ne? Ahli sunna. Littafin Sahih Bukhari littafin su wane ne? Ahli sunna. Da bakin sanda kai ritaya daga sunna, kamata ya ka kwasu Bukhari da duk littafin sunna ka kawo mana abin mu ahli sunna. Ba ruwanka da abin da a ciki, ka tai can ka samu littafan da ka amince da su na Shi'a. To sai ya kama ka shashshaba.
Sai ya jirkita ga yadda hadisi yake, ko ƙaramin ɗalibi ya karanta yana iya fassara hadisin fa. Hadisi bai da gumudi, amma da gangan, deliberately, intentional, sai ya jirkitar da ma'ana hadisin, ya bashi ma'ana yadda zai bata hadisin. Sai ya kama ɗebi manyan maganganu, yana cewa maganan tana nan cikin Bukhari da Muslim, tana nan cikin littafin Ahli Sunna. Shikenan sai maganar yanzu ma an ka saki Anas dan Malik, an ka saki dan Umar, an ka saki sahabbai, sai an ka koma ga shi mai gidan duka. Sai ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk aibi da ka sani Abdul Jabbar ya jingina shi ga manzon Allah, amma sai yayi dubara ya ce cikin littafin Ahli Sunna magana take. Magana ba ta da daɗi, amma mu za mu haɗe ta ne akan hikaituwa kawai. Allah ya sani da ƙwara azzara ba mu yarda da wannan magana ba, amma za mu hikaito ta saboda mu wayar da kan 'yan uwanmu waɗanda ne ganin sun jahilci abin da Abdul Jabbar yake ciki. Jama'a, Abdul Jabbar ya jingina zina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zina ya ce, kuma ba shi ya ce ba, hadisi na nan cikin Bukhari da Muslim, yana cikin Bukhari. Yace wa manzon Allah ya kama hannun wata, ya tafi da ita, ya biya bukatarsa da ita bisa godabe. Manzon Allah fa ke yin zina bisa titi. Yanzu to kaga abin da ya sani ce su ma ahli sunnan suna da dan nasu laifi. Irin hanyar da Abdul Jabbar ke bi, su ba su iya binta. Yanzu akwai shaƙiyancin da ya fi ka ce manzo ka jingina zina ga manzon Allah? Madalla. To maimakon a zo a fassara mai magana irin wanda yayi, to ba su iyawa. Saboda mi? Saboda ganin girman uba ne. Uba ne duk wace wanda girma aga mallan Nasiru Kabara ba na addini ba. To ga addini Nasiru Kabara yayi girman manzon Allah. To in ka taba manzon Allah, mi zai sa ban taba ubanka ba? Maimakon su zo su buɗe mai ita su yi mai yadda ya fahimta, ba su iyawa. Ina muku rantsuwa da Allah, da Abdul Jabbar mallami ne Sakkwato, da tun shekarun baya ba waɗannan maganganun. Sai sun ka zo wai kara. Yanzu ka ƙyale a ci mutuncin sahabban manzon Allah, a ci don kariya ga Nasiru Kabara. Wa an Nasiru Kabara? Wa Nasiru Kabara? Darajar Nasiru Kabara ga musulunci ta yi ta sahabban manzon Allah? To ko ta Dan Fodiyo ba ta yi ba. To don mi za mu raga mai? Shi ya haishe ginda, don haka sai ya san ya haishe ginda. Sai ya zo bisa mumbari irin haka cikin masallaci, bisa mumbari, sai ya samu babban malami cikin manyan malaman ahli sunna na Kano, sai kutumar kaza kaza ubanka. Wasu ƙyale shi, wasu karimci. Wanda karimci ka sa ka ce ma Bello ya bi kutumar uba ne, ban ce ta ubanka ba. Ina karimci yake? Maimakon zo su rama, sai a ce a ƙyale shi, a ƙyale shi kenan. Aka ƙyale, sai ya sagarce, sai ya wuce duka. Ina gayyata ta Sokoto. Kuma da can ba mu san abin da yake cewa, don magana bata te ko ina ba, yanzu ba ta buɗu ba. To ya shirya amsar da za a bashi. Nasiru Kabara, akan Nasiru Kabara muka ƙyale ana cin mutuncin manzon Allah da matan manzon Allah da sahabban manzon Allah. Wace daraja aga Nasiru Kabara ta kai ta sahabbai? To in ya haifi da, ko yana cikin kabari sai ya san ya haifi shegen da. Lokacin nan in ya zagi Aisha, a zagi uwa tai. In ya zagi Anas, a zagi uba ne. Ba shi za a zagi ba, a zagi Nasiru Kabaran mana. To su ba su iya yin haka nan, nauyi suke ji. Ana ta da 'ya'ya min roba da 'ya'ya ne, ba su yi mai magana tun dan uwansu na ya bari. To in bai ji magana su ba, don mi ni nika jin? To ni shi bai ji koyar su ba, ni ka jin koyar su. Don haka ƙyale wanda sun kai shi yasa ya samu hurriya, sai ya ci gaba. Ya zargi manzon Allah da zina, ya zargi manzon Allah da liwaɗi. Abdul Jabbar ya zargi manzon Allah da liwaɗi, kuma ya ce maimakon ya bata nan maganarta, sai ya ce yana na cikin littafin ahli sunna. To shine malaman ahli sunna sun kace ƙarya ce. Littafan nan dai mun fi ka sanin su, ba mu da wani littafi na ahli sunna da ya ce manzo Allah ya taɓa zina, ko inda an ka rubuta manzo Allah ya yi liwaɗi. Amma kai ga haka faɗi da bakinka. Sai ya ce to a zo a zauna, a zo a zauna. Ƙarshe da abu ya buɗe wuta, shikenan sai sun ka rubuta takarda, sun ka yi ƙungiya da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, da 'yan Ƙadiriya, da 'yan Izala, da 'yan Salafiya, da 'yan wane ne, an ka haɗe wuri guda. Yanzu wuta ce ta kama su. Can masu jin daɗi da wuri Izala yake zagi, to yanzu an kai gare su. An kai ga manzon Allah, an kai ga sahabban manzon Allah. In ba ku son Izala, su dai waɗan kuna son su.
Shi yasa an kai haɗin gambiza na dole, an kai maja ta dole da 'yan ɗariƙa da 'yan izala, dole an ka haɗe. A ta samu wagga wuta da kun ka bari, ku kun ka bari ta yi girma. Ba ku ganin Shi'a da sun ka taso nan ne yanga cikin masallacin Bello da na Shehu ake zuwa ana zagin Aisha, ana zagin sahabban manzon Allah shekarun baya. Ta faru ko bata faru ba? Ahli sunna sun ka ta inda sarkin musulmi shi ke kula da masallacin na kakanninsa, an ka faɗa mai, ya kire 'yan Shi'a ya ce su bari, sun ka ce ba su bari. Don Allah ku ku samu naku masallaci, sun ka ce kun ba su barin masallatayyan da na Shehu da na Bello. An ka rubuta takarda ga gwamnati, an kai ma gwamnati zamanin gwamnatin Bafarawa. Gwamnati ta kira 'yan Shi'a ta ce musu to ba daidai ne kuna zagin magabatan ahli sunna ba kuma cikin masallatan ahli sunna. Saboda kashe wuta, sai gwamna Bafarawa ya ce musu ta duk inda suke so su samu fili, gwamnati za ta gina musu masallaci su koma can su yi abubuwansu, amma su ban masallatai. Sun ka ce ba su son masallaci nan dai za su zaunawa masallacin Bello da na Shehu, kuma su zagi Aisha, su zagi Abubakar, su zagi duk wanda suke so. Ahli sunna sun ka ce okay, yanzu mun ɗauke nauyi ko? Ahli sunnan saku dama su jikokin mujahidai ne, ba lalatattu ba ne, ba jikokin 'yan kasuwa kawai ba ne. Wa'ancan kakanninsu 'yan kasuwa ne, mugo kakanninmu mujahidai ne. Mun saba da ƙundumbala, duk wanda ka taho da ita mun hika. Shiri muke mu kashe ko a kashe mu akan wannan addinin. Mu ba jarin mu annan muna kallo ba. Sun ka ce to yanzu mun ɗauke nauyi, to yanzu ku bari, tunda gwamnati sun yi ƙaryen gwamnati, sun yi ƙaryen majalisar sarkin musulmi, mu ba su yi ƙaryen mu ba. Sai an ka tai lokacin nan sati duk on weekly basis shi shugaban 'yan Shi'a ka shiga cikin mumbari masallacin Bello ya faɗi abin da yake so. An ce muna zagi, to mun zaga, mun zaga, mun zagi Indo. Wace ce Indo? Wai na Aisha ita ce Indo. Shikenan ran nan baradin sunna sun ka ce sun kai meeting, sun ka ce to ranar Laraba ne suke wa'azi ko? An ka ce to shikenan, to ran nan ko mu ko su, wanda duk adda haƙƙi ga masallacin Shehu Bello ran nan muna gani. Sun ka shirya, sai an ka ce an ka so manyan kwaɗuna, an ka samu wasu cikin baradin sunna, an ka ce in an ka gama sallah mutane da tije sun ka fita, lokacin da 'yan Shi'a ke wa'azi to baradin sunna za su shiga. In sun ka shiga a ruhe kwaɗo da baya, kuma duk wanda adda makullin kwaɗo ya bar wurin ne ta yi ta yi. 'Yan Shi'a sun zo da makamai, dama sun sa ana targeting ɗin, sun zo da makamansu. Baradin sunna sun kazo, ana gama sallah shugaban Shi'a ya tashi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kawai sai an ka rufe ƙofofin masallacin Bello duka, kuma waɗanda na rufe sun kai gida. Wallahi da nan sai an kai a cire kwai cikin masallacin Bello nan Sokoto 2005, an kai a cire kwai, an rufe masallaci ba inda zakana. An kai a cire kwai cikin masallacin Bello. 'Yan Shi'a sun ka hita da kyat in haɗa ma, an ka kashe na kashewa cikinsu da na ahli sunna. Ina tabbata muku tun 2005 ɗin nan da an kai wannan a cire kwai, 'yan Shi'a ba sake taka masallacin Bello ba har yau. Magana gada na kai muku. An yi maganin su ko ba a yi ba? Sun gagari gwamnati, sun gagari majalisar sarkin musulmi. To ita gwamnati ita kuka jiran ta zo ta ce ta yi muku maganin wasu wayannan lalata muku addini. Don haka iskan mai filin mushe a yi irin haka nan. Tunda harkar ta zan shiga ta sai sun haka sa ka san mutanen mu ahli sunna, musamman yan salafiyan nan. A bi doka, shi doka ya bi. Wallahi duk mutumin da bai bi doka ban bi mai doka. Iyaka mu haƙari mu istighfari. Shi yasa aka ce Bello ya matsala, matsala garan kuma da ita zan mutuwa. Don ba barin irin wagga matsala da ke yi ba. Yanzu mi a to ku da baku da matsala yanzu mi an ranar wagga wuta da kun ka bari ga tantana ci. Kuma abin da ya kamata a kashe kwana guda. A zanna wanda yake wa Aisha tonun silili, a wa uba ne tonun silili haka da ka gani. In gobe yana ko ba taɓa wani sahabi. A ɗauki uwa ta a faɗi wadda an ka aure uwa ta yi, da uban uwa ta yi, da kakan uwa ta yi, da shegantakar da uwa ta yi tana ƙarama. Ba su iya wai su salafiya suka shi yasa ce ni ba ɗan salafiya nake ba, in dai wagga salafiya ni ba da ciki. To shine sai an ka ba da ina mai rafani.
Nan wurin ga magaji ne yake lokacin da zai yi, magaji ne ya tona mun kai sallar mallan don Allah bai da hankali kakka biya mai. Nice to ni an ce ma hankali garan. Ba ɗaya, nice wallahi ɗaya muke. Nice wallahi iyaka hankali na ka hanka taɓa ubana, kana taɓa ubana hankali na ya gushe. Abu guda nika gudu wanda bai da uba ya taɓa, amma in kana da uba wallahi in ya rige Annabi Adamu mutuwa, in ka taɓa ubana sai na taɓo shi. Ban huta ba. To su ba su iya haka na wai salafiya suke yi. Salafiya ta ce ka zanna a ta yi macin mutunci, a ce ku kutuba bura ubanka ko kuma kai baka bai su ba. Ni in yace mai diko kutuma bura uban uba ne zancewa. In yayi istingifari in bai ba mutai haka nan shikenan. To haka dai ya ɗauko ya ce cikin littafan ahli sunna an ce manzo Allah na zina, cikin littafan ahli sunna an ce manzo Allah na liwaɗi, cikin littafan ahli sunna an ce manzo Allah bunsuru ne, ya kira manzo Allah bunsuru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Jabbar ya kira shi bunsuru, kuma ya ce littafan ahli sunna. Sai ahli sunna lokacin da sun haka abin ya ɓaci sun ka taso ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Jama'a mi sunan wannan makaranta tawa? Markazus Sunna. Bancinta tana da wani suna? Akwai. Me sunanta? Muttafaqun alaiha. Yana daga cikin sunayen wannan makaranta. Me yasa ake kiranta muttafaqun alaiha? Saboda Allah ya yi muna baiwa, nan ne zauna wannan majalisin da bakin ba'un ta bismillahir rahmanir rahim ta ha'un ta tammad bihamdillahi, sai da mun ka karanci Bukhari da Muslim da farko har ƙarshe. Najeriya ya karanta mallamin da Allah yawa wannan baiwar da Allah ya mana. Don haka jama'a mun karanta Buhari ko ba mu karanta ba? Tsakaninku da Allah karatun da mun kawo Buhari akwai hadisi guda da ni ƙetare? Tsakaninku da Allah kun ga inda Buhari ya ce manzo Allah mazinaci ne? Kun ga inda Buhari ya ce manzo Allah yana luwaɗi? To duk Abdul Jabbar ya jingina su ga malaman sunna. To shine an ka taso daɗa sun ka tafi da abu ya ɓaci sun haka koke ga gwamnati. Hankalin gandujiyarta duk mai imani an ka ce mai manzon Allah ya yi waɗannan alfashoshin, ai dole hankali ne ya tashi. Sai ya daka ya ce to a dakatar da karatu Abdul Jabbar. Sun ka ce to wallahi in ba a ɗauki mataki ba yanzu ka duk abin zai faruwa zai faru. Kaga yanzu me zai faruwa? Yaƙi za a yi da magoya bayansu da magoya bayanai. A ɗauki girma da an kai Sakkwato 2005. Sai hankalin gwamnati ya tashi ta ce to a dakantar da karatu Abdul Jabbar, a dakantar da sashi ga rediyo da talabijin duk a yi bincike. Da an ka dakantar an ka ce kuma ya zauna cikin gida, ba wai don a kuntata mai ba, a'a saboda gudun kada a kai mai farmaki, tun daga takardu ahli sunna sun ce lalle za su ɗauki mataki saboda kariyar rayuwa ta yi. Na yi shekara 3, na shekara 2 da watanni gidan yari, abin ga security detention, kuma zamanin siyasa. Kun san in an ka iskan ma alƙali abin da yake cewa ban da wani abu da aka zargi na. Kun san abin da alƙali ke cewa? Wai ana tsare da ni ne for my own personal security. Haka alƙali sai ni shekara 2 da watanni. To shine an kai mishi. Sai ya ƙara ya ce ba a yi mai adalci ba. Me adalci? Ya ce ba a saurare shi ba. A haɗa shi, gwamnati ta haɗa shi da mallaman nan da ke cewa ƙarya ya kai. Shirye kake? Yace shirye yake. Sai an ka tuntuɓi mallamai ahli sunna sun kace su ma shirye suke. Ka ji yadda an kai an kasa zaman. To shine abin da ya bani mamaki, irin matakin da wasu malamai da wasu shugabanni na ahli sunna sun ka ɗauka. Mu babu hannunmu babu ƙahonmu ga wannan zama, mu babu ruwan mu, ba mu yadda a yi ba. To yanzu kuna nufin a ƙyale shi ya ci gaba da faɗin waɗannan maganganun ga manzon Allah? Yau shi ne maslaha, shi ne zaman lafiya. A ƙyale shi. Cikin maganganunsa ya ce wai an ce ƙatti sun wa Aisha layi. Ƙatti, ku saurara. Ya ce ƙatti gashi rubuce cikin Bukhari da Muslim an ce ƙatti sun wa Aisha. Su wane ne ƙatti? Wai sahabban manzon Allah sun wa Aisha layi, kuma gidan manzon Allah, kuma gaban manzon Allah. Yanzu ka ganin sai a tambayi yanzu kai ubanka don Allah yana iya jimirin ƙatta su taho su taushe uwarka gaba ga rai? Sai a yi mai wannan tambaya. Nasiru Kabara yanzu yana jimirin uwarka mantu. Nasiru Kabara yana Ubanka Nasiru Kabara yana iya kallo, yana iya tsayawa ya ga ƙattin Kano, wanga ƙato ya hau, ya zo ya hau mantu gaban Nasiru Kabara ya ciɗa, wanga ya zo ya hau. Tsakaninka da Allah, Nasiru Kabara na iyawa? In ya ce a ce to da Nasiru Kabara da manzo Allah imani, yaya Nasiru Kabara bai iya baka cewa manzo Allah yayi? To wai wasu iya haka nan, wai kunya suke ji da nauyi. Inda ana mai haka nan magana da yanzu bai bari ba. Ai shedanci ne jama'a. To shine sai an ka taho da kaga mutane ba su fahimta, sai fahimta ta zan kala biyu. Akwai wasu da cikin malaman ahli sunna sun ka ce wai baya da kyau a zanna da shi saboda bai da cikakken hankali. Oh, baya da hankali ko? To yanzu a ƙyale shi ya ci gaba da cin mutuncin manzon Allah da sahabbai da magabata ahli sunna ƙarya tunda bai da hankali. Cikin ahli sunna akwai mental ko babu? To tunda bai da hankali a haɗa shi da waɗannan marasa hankali iri ne mana. Ko babu mental cikin ahli sunna? To a samo su a haɗa shi da shi tunda harkar mentality su ta can su yi ta yi. Amma bai yi ma'ana a ce wai tunda bai da hankali, bai da hankali ya san salo ya ce don Allah a taimaka mai da kuɗi. Kaga wagga magana bata shiga ba jama'a. Wasu kuma sun ka ce a'a, ai maganganun da yayi ya ridda, don haka bai kamata ɓata lokaci da zama da shi. Mun yadda ya ridda. To kafiri nawa manzo Allah ya zama da shi? In mutum ya kafirta jama'a, yanzu ba ku son hadisi ya tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humar. In ya ridda ba ku son shari'a ta zanta hannunku, sai a ƙyale shi haka nan ridda da kuma yana wa mutane jafa'i. Kaga wannan shi ma ba dalili ba ne. To har an ka samu Jama'atu Nasrul, ban san abin da ya kawo Jama'atu Nasrul Islam ba. Wai sun ka ba da communique, su ba da hannunsu ba, ba su goyon baya, sun yi kaza, sun yi kaza. Har shi shugaban JNI sarkin musulmi ya yi to shi ma bai zuwa da sa. To sai mi in baka zo ba? Sai mi? Yanzu in an gayyace ka ɗauran aure, na ga wani yaro ya rubuta ga ya ce in an gayyace ka ɗauran aure kace baka zuwa, shi yasa a fara ɗauran auren. Ha? Sarkin musulmi in ya zo da shi za a muƙabala. Dama ɗan kallo ɗaya ne. Akwai wata matsala sarkin musulmi ke iya walwalewa in an zo an ka zauna. To sai mi? Illa fulawa bisa teburi. Decoration kawai. Malaman ahli sunna na Kano sun ce a'a, ba sai an ɗauko da wani wuri, su sun isa suna yi, shiri suke su yi. Sai a ce to shikenan, yanzu ba ra'ayi ya zan biyu ba, akwai ƙwarori, alhamdulillah ƙwarori ne waɗanda adda ra'ayin kada a zauna da Abdul Jabbar. Mu kan wallahi ni babu abin da nika so yau rayuwar duniya kamar a zauna da shi. To wasu sun ka ce a'a, to shikenan ku da kun ka ce ba ku yadda ba, an ɗauke muku, sai ku sai fata alheri. To sai an ka dawo zagon ƙasa. Gobe ya kamata a yi zama, jiya wai sai ga wani lawaya ya tafi kotu, wai kotu ta ba da umarnin zaman na haramtacce ne, don haka kotu ta dakanta sai. To yanzu tambayan mu ga lawayan da ya kai ƙarar da kuma kotun, shin me aka nufi? Yanzu ana nufin shi kenan Abdul Jabbar ya ci gaba da zagin manzon Allah, ya ci gaba da ce ma manzon Allah ɗan liwaɗi, ya ci gaba da ce ma manzon Allah mazinaci, ya ci gaba da ce manzon Allah bunsuru gaba gare mu, shi kotu kaso. To wallahi kotu ke biɗi bala'i. Wannan ba aikin kotu ba ne. Kotu abin da an ka sani ta yi abin da yake maslaha ga jama'a. Wallahi wannan ba maslaha bace. Kotu ta yi kuskure. Wasa duk wasa ce banda dogara uwa miji da taɓarya. In dai can da wuri magana ta yi na kira ci yau ta zama ma'arifa, magana ta yi ta buɗu ta kawo gare mu, wallahi ba za mu ƙyale ana cin mutuncin manzon Allah ba. Ba za mu ƙyale ana cin mutuncin manzon Allah ba. Don hakan ga da wanda ya kai ƙara kotu da shi alƙalin duk sun ci amana, sun ci amanar musulunci, sun ci amanar manzon Allah, sun ci amanar sahabban manzon Allah, sun ci amanar mu ahli sunna, sun ci amanar Abdul Jabbar. Don shi Abdul Jabbar ya ce a zo a yi zama, to yanzu an ce ba a yi, an ɗage. Kaga an ci amana ta yi, tunda shi ya ce yana da hujjoji. Ai abin da an makasudi ba wai wasu abubuwa za a kawowa ba, a'a, Abdul Jabbar ya ce na'am, ka ce ma manzon Allah ɗan liwaɗi, kuma ka ce cikin littafin ahli sunna ka gani ko? Eh, ɗauko mana cikin wani littafin ka gani. Ga hannun cikin Ɗabarani, Mu'jamul Kabir Ɗabarani. To buɗe, buɗe a karanta. Ai malamai ne ko? Buɗe a karanta. Yanzu wallan keluwar da kawwa su waɗannan mahaukatan yare da annan kewaye da kai, yanzu wa mallamai ita in ka isa. Ya isa yayi? Ɗabarani gashi nan ya sani mallaman ahli sunna wallahi suna karanta sai inda hadisan manzon Allah ne. Don haka ya ɗauko mu abin da kawai malaman ahli sunna sun kace maganganun da na fito ga baki ne, kuma har yau magana gan kai bai janye su ba. In ya janye su fine, Bai janye ba, yana nan bisa gare su. Su kuma mallaman ahli sunna sun musanta, sun ce ƙarya yake yi, ba waɗannan maganganu cikin littafan malamanmu. To kaga ashe dole sai an zauna. Sai a zo gwada muna inda wani malami na ahli sunna ya rubuta cewa manzo Allah dan liwaɗi ne, gwada muna. Gwada muna inda wani malami na ahli sunna ya rubuta cewa manzo Allah mazinaci ne. Gwada muna inda wani malami na sunna ya siffanta manzo Allah da bunsuru. Gwada muna. Shine kawai. To wanga aka cewa bai da kyau. Wannan zama in ba a yi shi ba, ku faɗa mini mi zai kawo zaman lafiya kamar wannan zaman. Shi ya ce ya yadda, malaman ahli sunna sun ce sun yadda, waɗanda ba su yadda ba su koma gida su yi kallo. An ce duk sai sun zo? Ba sai sun zo ba. In kowa bai yadda ba, ni ina bisa ga ra'ayin cewa a zama da shi, duk in ba su iyawa a kira ni. Kuma wallahi Najeriya ba wanda ya fi kowa cancanta zama da Abdul Jabbar kamata. In karatu ne a zo a yi, in ma iya shegin ne a zo a yi. Tunda mafi yawan abubuwa ne ai ba karatu ba ne, iya shege ne kawai. Akwai wani bidiyo da an kado yana cikin YouTube. Hadisi kaza wallahi annabi bai faɗi ba. Hadisi kaza wallahi haka ɗai kawai, kun babu wani dalili. To wannan ilimi ne? Shigantaka ce. Don hakan ga matakin da wasu musulmi sun ka ɗauka ba daidai ba ne, duk da yake mun san fahimta gaskiya ce, kowa da irin fahimtar da Allah ka same shi. Amma kuma in ka ji kai bai kamata a zauna da shi ba, tun da wasu suna ganin ya kamata, to don Allah su ko a ba su dama